At least idan mutum ya kai wani level ya san irin maganganun da ya kai. Mu ba za mu yi to mu bace ka ba, mu ce ma mahaukaci ko no, babba kake, minista kake, amma dai ka iya magana. Gwamna Dauda Lawal shi a gwamna, kuma wallahi duk maganganun da kai babu wanda a gaskiya. Wannan shi a gaskiya magana, ba don ina tare da gwamna Dauda Lawal ba. Duk maganganun da ya na kalubalanci in wani dan Matawalle na iza kuwa ya yi defend duk waɗanda maganganu da Bello Matawalle ya zo. Ya yi magana akan jam'iyyar APC. Gwamna Dauda Lawal ya ce bai da ra'ayi da shiga jam'iyyar APC. Kai ka ce kuna jira ne, musamman ma chairman party ne da ya ce, amma mutane suna manta tarihi. Shi Matawalle PDP yake, aka ba shi mulki a PDP, ya dawo APC. Kai ya mance ga lokacin akwai su Shehi ciki, akwai su Yarima da su Marafa, amma aka ɗauki jagoranci saboda girman kujerar gwamna an ka ba shi. Kai Tukur ɗan Fulani ka san gab da a ciyaman ɓangaren Shehi, amma aka saukar da su aka baka ciyaman shi. Kai aka ce wai in gwamna Dauda Lawal ya dawo APC ya kuna da kakewa. Wallahi in gwamna Dauda Lawal ya dawo APC yau, gobe Jamilu Jibo a ciyaman na APC in baka labari.
Da sauraron mu don za su kalle mu a nan gaba. Kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Yusan Television da ke nan Gusau, jihar Zamfara, inda muke ci gaba da zakulo muku 'yan gwagwarmaya domin tofa albarkacin bakin su kamar yadda dokar ƙasa ta bayar. Kuma kamar da kuke gani, a karo na farko muna ansa bakuncin Pharmacy Ishaq Ibrahim Anka, tsohon ɗan takarar sanata a yankin Zamfara ta Yamma ko kuma ɗan gwagwarmaya mai fashin baki akan al'amuran yau da kullum. Kasancewa tun da yake masanin lafiya ne, amma kuma yau zai fito objectively domin ya bayyana mana irin abubuwan da ke faruwa abin da ya shafi harkar siyasar jihar Zamfara. Sunana Yusuf Hashim Sani ne da zan jagoranci akalar wannan shiri. Kuma za ku iya kama mu a shafukan mu kama daga YouTube, Instagram, TikTok da X da dukkan wata social platform media. Kuma za ku iya kama mu a website ɗinmu da ke www.usanonlinetelevision Gusau Zamfara. Kuma masu son su ziyarto mu a wannan ofis namu, muna a kan titin bypass, dabra da ofishin Sanin Jaji, dabra da filin jirgi, dabra da kuma hanyar shiga Tsauni, junction na Tsauni. Sunana Yusuf Hashim Sani kamar yadda na gabatar. Ranka yaɗe, assalamu alaikum
wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ranka yaɗe, ka wannan shine karo na farko inda muka gayyace ka domin ka tufa albarkacin bakinka ga irin abubuwan da ke faruwa a siyasar jihar Zamfara. Kamar yadda ka sani ne kuma muka sani kuma ka gani a wani bidiyo da ke yawo a kafafen yaɗa labarai na zamani wanda tsohon gwamnan jihar Zamfara Honorable Bello Muhammad Matawalle ya yi a garin Maradun a lokacin da mutane suke zuwa barka da sallah, kuma inda wannan bidiyo ya jawo abubuwa da dama. Kasancewar haka ya sa muka ce bari mu kira ka domin ka muna fashin baki akan irin maganganun da ya yi. Wasu suna ganin maganganun da ya yi ya dace, wasu kuma suna ganin a'a, bai dace ba, wasu suna faɗin cewa a'a, akwai inda ya faɗi gaskiya, akwai kuma inda ya faɗi saɓanin haka. Kasancewa kai comrade ne kuma ɗan gwagwarmaya ne wanda aka kafa wannan gwamnati tare da kai ta Excellency, me za ka ce muna game da wannan bidiyo da ke yawo a kafafen yaɗa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina godiya ga wannan gidan television da ya ga ya kamata in zo in yi fashin baki, don ni zan magana ne akan ɗan siyasa, ba mai magana da yawun gwamna ba ko kuma wani abu, amma dai da ni ake cikin gwamnati. Saboda haka yana da kyau mu kare martabar gwamnati, mu kare martabar gwamnan jihar Zamfara da kuma jihar Zamfara kanta gaba ɗaya. Alhamdulillahi, jiya tsohon gwamna ya yi ziyara tai kuma ya yi maganganu ne, kuma kowa ya ji su, kuma kowa ya san akan alƙalanci waɗannan maganganu. Amma dai ni abin da na gani, a mai girma iri ne wanda an minista na tsaro, yana da kyau a ce ya iya magana, kuma magana ta yi at least tana bai da wata ma'ana. Alhamdulillahi, tsohon minista, sorry, minista, tsohon gwamna, abinda na farko da ya kamata ya yi, ya yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ɗauki mulki ya bashi, bai ci zaɓe ba, Ta hanyar wani faɗa. Haka kuma ya zo ya ƙara mulki ne, ya bar lalurori masu yawa wanda mai daraja gwamna ya yi clearing ɗinsu ba tare da wani tsangwame ba. Bari in fara da backlog ɗin da ya bari, salary. Wani na mamakin ma mutane sai su yi ta mantuwa da abubuwan da ke faruwa. Tsohon gwamna ya yi magana akan government house. Ina ga ta fara ya buɗe government house tun lokacin sahabbai. Gidan gwamnati ana securing ɗinai, kuma ba kowa wannan tarkace aka ce a shiga a cimma khalifa ba ya zamna, domin ko lokacin da ba su da file ana aiki. To balantama da yanzu aiki akan file ake yi ne. Ya za a yi gwamna ya buɗe kowar gidan gwamnati a shiga ana shi aiki? Ai wannan ba zai yi ba. Therefore wannan shi yana buɗe gidan gwamnati don bai hitowa da rana ya aiki, sai bayan isha ya kai. To mi aka yi bayan isha? Ba abin da aka yi bayan hira da selfie da ɗaukar hotuna har zuwa 3 na dare a koma gida. Saboda haka ya kamata ya gode ma gwamna Dauda. Gwamna Dauda Lawal, abu na farko da ya fara yi shi na Bello Matawalle ya babbashin ma'aikata, duk wanda ma'aikaci Zamfara State. Kuma wannan magana tsakanin da Allah, ni na yadda in hude ta gaban kiyoma, kowa ya sani, ya babbashi na wata 3. Gwamna Dauda Lawal bai san yadda an kai da kuɗin nan ba, ya zo ya samu kuɗi ya biya, ya yi clearing duk ma'aikacin da Zamfara State. Wannan shaida ne, kowa ya sani. Ya babbashin NECO, wanda kowa ya sani production ko abu kake yi, to idan an ka ce yau ka yi kwana 2 baka buga shi ba, kawai misali pure water, in ka yi kwana 2 baka yi producing pure, za ka ga mutane sun zama irin dehydrated, babu ruwa. Su saboda haka matasan da aka haihuwa yanzu waɗanda ka tasowa su ne za su haye wurin da muke. Saboda haka ya za a yi yaro ya zo secondary school ya ƙare a ce baka iya biya mai WAEC? To amma gwamna Dauda ya zo ya cimma tsakanin WAEC da NECO wajajen shekara 10, kuma ya zo ya biya kuɗin nan. To amma abin da ma naka so ya gane, ya yi magana akan kuɗi waɗanda wai shi ana ba shi 3.9 billion, yanzu ana ba gwamna Dauda Lawal 28 billion. Jata ma an ba shi 28 billion ɗin, kuma ba ma gaskiya ba ne. To in an bai da 28 billion, ya kamata ya sani sadda yana mulki nawa dala take? 550. In ma bai sani ba ya sani nawa dala take yau. Sadda yana mulki nawa fetur yake? 200. Ni abin da naka cika mota ta wadda naka hawa naira 13,000, tsakanin da Allah yanzu kusan 80,000 naka cika mota. To bai compare wannan, sadda yana mulki nawa yake bai da albashi? 7500. Yau nawa aka bai da albashi? To don me mutane ba su kallon economic change? Dala ta tashi, petroleum ya tashi. Ran da an ka rantsar da Tinubu, ran nan ya jaye subsidy, daga ran nan an ka fara shiga wahala. To don ya ƙara kuɗi ba ya kallon nawa ake running governance, nawa za ka zuba ma motar ka mai kace za ka je Abuja. Amma Dauda Lawal ya zo cikin tausayi ne ya ga ma'aikaci ana ba shi 7500. To ya za a yi ma'aikaci yanzu ana maganar buhun shinkawa ko kuma tiyar shinkawa na naira 3,000 da wani abu, a ce ma'aikaci ana ba shi 7,000? That means tiya ga wata kuɗin abinci kwana 2 an ka bashi, babu ma magana ciwo ne. Amma ya yi progressing, ya mai da shi 30,000, from 30,000 ya mai da shi 73,000. Saboda kaga in ka yi magana wai ana ba gwamna Dauda Lawal kuɗi naira biliyan 28, amma ba a san inda ake yi da su ba, that means ba kai ma kanka justification ba, kai ma kanka adalci ba. Ya kamata amin shi a jagora, babu inda aka cewa wai gwamna ya zama ƙarƙashin wani, babu. Saboda haka kai yi makanka, kuma ka ce yana zagin APC, ka mance bidiyon ka da ka trading a bage ga da kace duk wanda ka APC barawon sa ne, shi ya tare da barayi, kuma ka dawo ka shiga cikin barayin shanu, kuma ka dawo ka shiga cikin barayi. Duk bala'in da kuke yi kuna son Dauda ya ce zai yi sulhu da barayi, ba zai yi ba. Irin naka sulhu da aka yi na yaudara ne. Kamar haka shi gwamna Dauda bai yiwuwa ya ce ya yi sulhu da barayi a kan mutumin da bai ma san shi ba. Saboda haka issue na wai Dauda na son koma APC, mi zai yi APC? Mutumin da Allah ya sa ya ci zaɓe, kai ba zaɓe ka ci gaba a PDP, kai na biyu ka zo saboda hargitsi da akwai cikin APC aka baka, ka kasa yadda da Allah ka yi. Kai kana ganin sai ka koma APC za ka ci zaɓe, ka koma APC ka faɗi. Shi kuma Dauda Lawal zaɓe an kai ya kada kai, ƙuri'a an ka bashi ya ci, To mi zai yi wata jam'iyya, Alhaji? Ai dole tsayawa ta PDP, ya taimaki kai ne, ya taimaki jam'iyya ce. To dai APC ya yi ne. Saboda haka ya kamata a ce a ministan tsaro ya zama stakeholder a cikin jiha, ya iya maganganu. Yanzu jata ana ba Gwamna Dauda Lawal 78 billion, duk gratuity da pension. Shekara nawa yana bai da gratuity da pension shi Matawalle? Amma Dauda ya zo ya yi clearing all the gratuity da pension a jihar Zamfara, bayan ya ƙara salary, bayan ya biya WAEC. Ni jiya na hito daga gidan deputy governor, ina cikin mota ta na ga convoy ɗina ya hito, na kawo junction ɗin gida ne an ka tare ni. Ai abin da ya gani ne, abin da bai ba. Ya cimma titi lahiya lau, ya cimma street light, ka gane? Abin da bai yi ba kowa ya sani, daga government house har gida na billboard. This is what he failed to do. Kuma ana magana progressive, ana magana ci gaba. Ya yi magana wai gidajen gwamnati da gidajen gwamnati da ce a yi local government, miyan unhwanin su? An cire kuɗi ba a yi aikin ba. Kuma gwamnati zuwa zai yi local government ya kwana? Wace local government adda nisan da gwamnati zai je ya kwana ya yi mi aiki ne? Zai je buɗe, ya je buɗe, ya ƙare, ya dawo. To don me za a cewa a yi gidajen gwamna a local government? Saboda babu tunani. Me unhwanin su? Ya ce gwamna shi lokaci ne ya sai mota 400 ya raba ma security. Ya manci mota nawa an ka ba askarawa? Ya manci mota nawa aka ba 'yan sanda da sojoji da civil defense da other paramilitary? Bai kallon media ne, bai gani ko duk ƙarya ce, trading ne, aza motocin ɗaya aka ga motoci na yawo. Kuma cikin motocin ga da gwamna Dauda Lawal ya bayar, akwai motar da ta share mai hoge jiya matsayi na minista, ta taimake shi, ta ba shi escort. So yana da kyau mutane in za su magana su yi magana objectively. Kai minista ne, ka yi magana objectively, ba ka yi magana irin soki burutsu ba. Maganganun da duk minista ya faɗi jiya, wallahi tallahi, ni to me bai da wata hujja akan a Gwamna Dauda Lawal.
To amma pharmacy, kasancewar shi Honorable Dr. Bello Matawalle ya yi gwamna na tsawon shekara 2, kuma kamar yadda ya ce babu wani gwamna a tarihin jihar Zamfara wanda ya jawo matasa ko kuma ya gyara government house, wanda yanzu 'ya'yan jam'iyyar PDP ko kuma masu appointment a jam'iyyar PDP suna ganin ba daidai ba ne. Kuma wayannan ɗakunan ko kuma wayannan wuraren wurin saukar gwamnoni su 19 kusan gwamnatin tana amfani da shi, amma ƙarshe kuma ana sukat ita government house. Number one. Number two ma, akwai motsin da ka yi misil majalisar dokoki. Ya yi maganar majalisar dokoki, ana cewa bai yi aiki ba, bai yi aiki ba. Zai iya cewa, za a iya cewa a faɗin arewa babu wata majalisar dokoki wadda take ansa majalisar dokoki irin ta jihar Zamfara. Amma kuma ƙarshe kuna faɗin cewa shi Matawalle bai yi komai ba. Da wuya a faɗi abubuwan alkhairi gare. Me ya kawo wannan, kuma me yasa kuke ta faɗa?
Yusan yanzu in ka ɗauki majalisa, ga ta na an sake bai da kwangilarta, ana gyara. Aikin na coge ne an kai, ba aikin ƙwarai aka yi ba. Kuma yanzu in ka ɗauki government house, yanzu gwamna ya zo a bashi amanan mutum kusan miliyan 5 ya yi ta alfahari da gyaran government house. Mi an ruwan mutane da government house? Ai government house ba a hana a gyara ta ba, amma shi gwamna da ya zo yanzu ai bai prioritizing government house ba. Abinda an damuwa ta drainage. Gusau ana samun ambaliya, ruwa ba su wucewa wani wuri. In an kai ruwa kawai, in ka ɗauki wajajen Gusau hotel ɗin nan, ruwa su tare, ba mutum ba abi, sai an yi ko minti 15 ko minti 10, kamar nan Tudun Wada, kamar can wajen government house. Shi abin da ya prioritizing, ka gane, abin da ake ce ma social amenities, ka gane? Saboda haka ya yi prioritizing ya yi tituna, ya gyara hanyar ruwa, ya gyara makarantu, ka gane, ya gyara asibitota. Wannan shi ake magana. Asibitotanmu na Zamfara kowa ya sani is dilapidated. Za ka je ka cimma asibiti tana ruwa. Yanzu duk Zamfara babu asibitin da a haka. An yi renovating na asibitotanmu, ka gane? Yawa Gwamnati Dauda Lawal ya zo yana renovating JB Secretariat. Tun sanda aka gina ta ba a taɓa renovating ɗinta ba. Yanzu ya gyara block biyu, za a je block na uku. Shin duk wanga ba aiki ba ne? To shi wanda ya yi kana kayi maganar matasa, Alhaji, babu wanda ya kashe matasa Zamfara irin Bello Matawalle. Domin mu product ɗin karatu ne. Abinda aka so ka tura yaro ya je ya karatu, ba wai ka zo ka ce da secondary school certificate, kayan mai SSA ko da diploma. Mutumin da ya kamata a ɗauka grade level 6, Ka gane? Ana bashi normal salary ne, ka zo ka fara bashi 130 something, ya fara feeling babba ne. An zo an faɗi, bai yi aikin gwamnati. Ko ina ya je raina aikin zai yi, saboda ya fara gani ne babba, ka sa mai honorable, wanda kuma kaɗan kaɗan ake kaiwa. Ka fahimta? Saboda haka yaran nan hadibin lokacin ya taimake su, ya iza su makaranta, ya ba su scholarship. To ina gani ya taimake rayuwarsu. Amma ba wai ka ba yaro mukami ba, cikin su kaɗan daga cikin su na yi nazarin cewa to bari su yi unhwani da wannan dama su zo makaranta. Saboda ka yin mukami ba a taimaki al'umma ba, ni gare ni labarin banza ne. Saboda Zamfara muna da population mu kusan miliyan 5. Yanzu bari in ɗauko ma abubuwan da gwamnati Dauda Lawal. Idan ka ɗauki biyan WAEC, kowa ya sani, ba ɗan APC, ba ɗan PDP, ba ɗan APGA, ba ɗan Labour, ba ɗan Accord. Gaba ɗaya gwamnati Dauda Lawal ya ce duk ɗan Zamfara ya biya mai WAEC. Idan ka ɗauki pension and gratuity, kowa ya sani da ake yi Zamfara. In mutum ya yi ritaya, sai ka je ka ga wanga, ka ga wanga staff officer, ka ga wanga director, ka ga wanga, ka ce cikin haƙinka ka cire wani percentage kamin a ba kuɗinka. Amma zo ya yi wiping, kowa ya ga da an ka yi da Umar Lawal da wanda yake wa ne da Musa, da a ce ma'aikatan gwamnati ne, tsakanin da Allah, wanda a gayari boda Zamfara ko wanda a tsibiri, tsakanin da Allah sai an biya su, layi za a bi. Kuma haka an ka yi. Duk Zamfara wanda an ka biya pension da gratuity, babu wanda sai ya ce wai ya ba wani kwabo. Kaga ko nan ya yi sanitizing system, ya taimaki system, ya jaye corruption wannan wurin. Ma'aikaci ya yi ma jiha hidima shekara 35 ko 30, as the case may be, a zo za a biya ne haƙi ne, wai a ce sai ya bai da wani percentage. Kaga wanga ci amana ne. Amma Dauda Lawal ya zo ya yi tsari, aka zo iyaka mutum ya ji alert. Ai wannan ya kamata a yaba mai. Shi gwamnan da kai ne ya kamata ya yaba, ya bar mai bashi kuma ya biya mai. Gwamnati continue ce. Kuma Dauda Lawal har yanzu babu wanda ya ji shi ya ce ya yi signing MOU da wani banki ko wane ne don ya ciwo ma Zamfara bashi. Amma ga lokacin su kullum ciwo ma Zamfara bashi ake yi. Kaga wannan bai dace ba. Saboda haka yara matasa, abin da a daidai da su shina yaro ya ƙara secondary, a biya mai WAEC. An biya mai WAEC, a yi coaching ɗinai ya je university ko ya je polytechnic ko ya je College of Education ko ya je School of Health. Ka gane? Kuma in ya dawo, kai ya ce gwamnati ya jira ta bashi aiki, ya fara initiating. In digiri kai, idan ka je wasu jihohi ko wasu wurare, za ga mutum da digiri yana tuka a daidaita sahu. To yanzu faɗa min duk SN da an ka ba 130,000, ka ce mai ma a caɓa ko tuka babban mutum da shi an riƙe ko babin ba su yi aski, ka ce wai wanda an kai mai SA ya zo ya aski, bai yi. Kaga bayan gurɓata rayuwar matasa mi aka yi? Saboda haka duk maganganun da ya yi, ya yi magana akan wai baki. Kai ya mance mai gida ne abin da ya sa zama president. Tinubu ya fara irin wanga system, ya ɗauko mutumin Osun, ya ɗauko mutumin me yake ce magarin Ekiti, ya ɗauko mutumin Ogun. Duk mutanen ga da Dauda ya ɗauko aminai ne. Wallahi na sha gaya mutane cewa idan mutum yana da amini, to baka isa ka raba shi da shi. Shi ma ya ɗauko mutane baki, ai an sani. Ya gayyato abokai ne reps, sun yi ta abubuwansu, babu wanda ya damu.
Suwaye suwaye da su.
Ga Sama'ila Funtua, ba abin da bai ba Zamfara. To dan Zamfara ne. Kabiru Mato Kirista ne, Ibrahim Modibo Kirista ne, ɗan Adamawa ne, kuma ɗiye ya uwa ta ka aure. Manir classmate ne, aboki ne, tare suka yi karatu. Kabiru Mato the same thing. Ka gane? Barau sun yi aikin banki tare. Aminta ne. Alhaji, in kana da amin ne, kana ya ɗauko su ka sa su cikin gwamnati su taimake ka. Ka gane? Saboda haka ba Zamfara, Zamfara an sani muna da tarihi, duk manci tarihi muka yi. Gwamnan Zamfara na farko ya ɗauko Italku, kuma Italkon ga Kirista ne, kayari ne, maki Allah ne, maki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kula da
Kuma ana shari'a, kuma ya zo ya ta abin da ya ga dama Zamfara. Don mi ba ce ya ɗauko ba?
Ruwan jihar Zamfara ma kusan shi lokacin shi ke kula.
To amma wanga mutumin ya ɗauko waɗannan mutane musulmai ne, babu wanda a Kirista cikinsu. Ka gane? Kuma aminai ne, ya yi aiki da su, ya ji daɗin su, yana da amana da su, yana da sirri da su. Saboda ka don mi zai ci gwamna? Kuma duk wahalar da su an kai ta. Kuma kowa ya san bagire ne, su sun san bagiran su, kuma sun san bagiran gwamna. Ba su yi mai shishigi su ce mai dole dole sai ya abu. To saboda haka don mi kai ka zo da Sama'ila Funtua, ka zo da wasu mutane, babu wanda ya damu da su, ba abin da ba su yi ba jihar Zamfara. Amma wanda damu da kai.
Wacce ka shigo da baki. Saboda haka yana da kyau a ce in mutum na babba, Allah in zai hau gidan rediyo ko media, saboda magana ta yi magana ce ta jin ra'ayi, da an ce minista kowa saurara zai. To amma at least mu yan Zamfara ne, ba za mu ji daɗi ba a ce an ji wannan magana taka a Katsina ko a Kano ko a Kaduna, za a yi mu Allah wadde, saboda babu magana ta kirki nan wurin. Dauda ɗan adam ne, ajizi ne, ba mu ce bai kure ba, amma ɗan adam ne, kuma ya kamata a yi respecting ne. Gwamna ne, babu inda ya je yana kiran ka ɗan hasada ko yana ce ma wawa ba ƙauye ko takwali, amma tun kamin ya ci gwamna ka yi mai irin waɗanda kalamai.
To a kasancewar lokaci na hararen mu, abu na kusa da ƙarshe ko abu na ƙarshe, so da yawa za ka ga kana fashe baki tunda kana tafiya objectively ne. Kasancewar Allah jihar Zamfara mun samu ci gaba a wannan gwamnati da kuma irin abubuwan da aka kawo. Akwai ministan tsaro da muka samu wanda za mu iya cewa shi ma tsohon gwamna, da ni da kai da gwamnan mai ci yanzu da kuma ƙaramin ministan, ba mu wata jiha da ta wuce jihar Zamfara, ba mu wata jiha da za mu je mai alfahari da ita irin wannan. Duk inda za mu dawo nan ne 'yan uwa da abokan arziki suke, iyaye da kakanni. In a ce za ka ba da shawara, misali a tambaye ka shawara kamar wannan tambayar nan ma, wani shawara za ka bayar na samun haɗin kan wa'annan gwaraza da muka samu? Samun gwamna a jihar Zamfara irin Dr. Dauda alkhairi ne. Shi ma ga shi ƙaramin ministan tsaro a halin yanzu ya samu wannan kujera wanda ba ƙaramin nasara ba ce ba a gare shi. Wani shawara za ka ba su akan haɗin kai da kuma ci gaba, kasancewar matsalar tsaro tana ɗaya daga cikin matsalar ta addabe mu kuma ta addabi jihar Zamfara?
Shi na ai na yi bayani ɗazu, na ce ita matsalar tsaro, kamar yadda na faɗi cewa shugaban ƙasa shi a commander in chief, shi kuma gwamna shi a chief security of the state, down to local government chairman shi a chief security of the local government. So inda mutane ba su gane yadda al'amarin yake ba, shi na shi gwamna bai da soja, bai da ɗan sanda, bai da kowa bayan askarawan ga da ya yi wanda doka ta ba shi dama ya yi. Idan gwamna na son soja, zai yi ma commander in chief ne magana, zai kai mai koke cewa suna da matsalar tsaro, gashi gashi gashi. Daga nan, kamar yadda waɗi, shugaban ƙasa zai yi ma national security advisor magana. Daga nan in sojoji za a ƙara, a je defense ministry, in kuma 'yan sanda za a ƙara, a je police. So shi Matawalle, matsayi na ministan tsaro, ya bar siyasantar da matsalar tsaro, domin shi a wakilin shugaban ƙasa kuma a ma'aikatar tsaro, to shi ka siyasantar da al'amari. Saboda idan gwamnatin jiha ta ce tana buƙatar sojoji, to ya kamata a turo sojoji. Amma sojojin, instead of a faɗi gaskiyar al'amarin da aka kawo, sai a ce an kawo soja 2,000. Da ƙarshe in ka je ka samu gaskiyar labarin, sai a ga soja 300 ne aka kawo. Su wannan tun na samu problem. Saboda ka su abin da suka so, gwamna ya ɗauki allowances na mutum 2,000 ya bai, ba zai yi kuma gwamna ya haka ba, sai ya tabbatar da tun da yana da Ministry of Security and Home Affairs, aikin su ne su tantance soja nawa aka kawo kuma da ina da ina za a kai su. Haƙƙin su ne su ɗauki transportation ɗinsu idan aka je can wani a basu. Babu sojan Zamfara da bai da accommodation. With due respect, minister, babu soja. Ko an haɗa ma magana ƙarya ce. Gwamnati na iya baki yanta. To aikin gwamnati shi idan aka kawo sojoji ya ɗauki welfare ɗinsu, tunda gwamnatin tarayya tana ba su salary, zai ba su allowances, ya biya musu kuɗin mai, ya ba su abinci, saboda sacrifice ɗin da suke yi. Saboda haka abinda an na Matawalle shi na ya aje siyasa. Duk sanda ya ji Zamfara ta kama da wuta, ba sai ya kira Dauda ta waya ba. Idan an ka ce ana biɗar sojoji, ya turo. To amma inda duk kace kullum kai saboda mutum ya yi ma kai, kullum lapses ne kake biɗa, wannan ba zai yi a samu haɗin kai ba. Saboda haka duk wannan magana mu ta shafe faɗi ne kawai muke yi. Haɗin kan mutanen da adda different siyasa, ka gane, different ideology, different background, akwai wahala tsakanin da Allah. Saboda haka shi ya kamata ya tura sojoji isasshe, kana ya ga in gwamnati bai ɗauki nauyi ba, kana yi magana. Amma ba wai ya zo ya ta irin waɗanga maganganu ba over da media, maganganun da ba su da kai, ba su da gindi.
Ya kamata ya san minista ne kuma he represent Zamfara State, ba wai kai ne ɗaya ka represent ba. Da ɗan APC, ɗan PDP, minista ne. Haka Dauda Lawal gwamna ne na Zamfara, kuma cikin abubuwan da Dauda Lawal yake yi mu mun gani, bai sa siyasa ciki ba. Mafi akasarin abubuwan da gwamna Dauda Lawal ya yi na ci gaba, kusan kashi 75 babu siyasa ciki. Waɗanda abubuwan da kullum an ka zo za a lissa su. Gyara asibiti, bai ce wai garin da ya faɗi ba, Mahora bai ci ta ba, bai ci Maradun ba, bai ci Bakura ba, duk kuma ya gyara asibitotansu. State University na nan an bata a yi abandon na aiki, kuma ya zo yana mata aiki. Ƙuri'a nawa ya samu ƙaura? Ta gane, bai ce wai local government da ɗaya an ka zaɓe shi ba zai yi ma aiki. Duk local government ɗin da azan State babu inda ba kai aiki na alkhairai ba. Saboda haka bai siyasa ga al'amari ne. Ka diba ko appointment ɗin gwamna dole yana yi ne based on merit.
Merits.
Mutane mu kan muna mun yi korafi, akwai mutane da are not deserve, ba 'yan siyasa ba ne, ya ba su, kuma da ƙarshe kuma dole haka an kai haƙuri. Don haka ya son ya aiki ne. Saboda ka don mi za ka zakwa kana minista ka zo kana haɗin maganganu akan gwamna number one? Kuskure ne gaskiya.
To kwanan a can baya kayan maganar masu political appointment, kasancewar gwamnatin jihar Zamfara ta ƙara albashi ga ƙananan ma'aikata na local government, mutane ke ansa 17,000, 7,000 suka koma takwas, masu ansa 18 kuma again bayan wani 'yan watanni kuma suna ansa kusan 70,000 har da wani abu. To ya masu irin harkar political appointment su kansu za su samu daidaito ga?
Alhamdulillahi, doka na nan an yi wannan doka, ina ga ta yi kusan wata nawa an yi doka, gwamna ya tura majalisa. Ni a matsayina na memba na CEOs Forum muna cikin wanda muka je har majalisa domin mu tabbatar da al'amuran, kuma ka tabbatar gwamna ya sa an yi doka, kuma yanzu haka an yi dokar. Kamar yadda faɗa ma, tana gaban gwamna, any moment yana isa mata hannu. Ina mai tabbatar ma duk wani wanda adda riƙe da political appointment, insha Allah za a bashi appropriate salary ne da ya kamata a bashi. Wannan ina tabbacin haka.
To da ƙarshe, wanne sako gare ka ga al'ummar jihar Zamfara?
Sako na ga al'ummar Zamfara shi na har yanzu idan za mu yi adawa mu zama objectively, kamar yadda faɗi da farko, gwamna Dauda Lawal ɗan adam yau mu ba mai soyayya ta ido ruhe tsakanina da Allah. Idan gwamna Dauda Lawal bai yi abin da ya dace, wallahi za mu yi to irin kafafen labarai mu ce bai yi abin da ya dace. Amma idan ya yi abin da kuma dole ne haƙƙinmu, saboda amana ce, mu zo mu faɗi gaskiyar magana, ya yi abin da ya kamata. Saboda mafi akasarin duk waɗanda kaga ana yi da Dauda, mafi akasari to duk na self issue ne, na personal issue ne, ba na al'umma ba ne gaskiya. Case ɗin al'umma yana iya bakin ƙoƙari ne, amma case ɗin wasu mu 'yan siyasa personal ne, ka fahimta? Amma in ya zo kuma ko personal ɗin, within time za a ga ya zo ya gyara shi insha Allah. Saboda haka 'yan Zamfara su yi haƙuri da shi, su ci gaba da yi mai addu'a. In Allah ya so, Dauda Lawal na da manufa ta alkhairi akan jihar Zamfara.
To masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da Pharmacy Ishaq Ibrahim Anka, tsohon ɗan takarar sanata a yankin Zamfara ta Yamma, kuma Executive Secretary, Zamfara State Trafficking
Substance Abuse Control and Human Trafficking Agency.
Abuse Control And what?
Human Trafficking Agency.
Human Trafficking Agency na jihar Zamfara. Kuma ranka yadda mun ji daɗin ansa goron wannan gayyata da kai, wanda tun da safe muka so a gudanar da wannan tattaunawar, amma Allah bai kaddara ba sai a halin yanzu. Kuma insha Allah nan gaba idan muka zo za mu gayyato ka domin ka muna fashin baki akan wannan ma'aikatar taka wadda mu ba mu santa ba a da. Ina iya ganin sanadiyar aiki da kai da kuma gayyato mu da kake yi na tallata wannan ma'aikata taka, irin ma'ana ayyukanta tun daga towa sensitization da kuma an so wanda aka yi safara a wurare daban-daban da kuma ba su tallafi. To nan gaba insha Allah za mu gayyato ka domin ka muna fashin baki akan scorecard ɗin da ka samu a wannan hukuma taka, a wannan agency taka.
Alhamdulillah.
Sunana Yusuf Hashimu Sani, ni ne na jagoranci wannan akala, kuma a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa. Allah shi nuna mana a nan gaba inda za mu ƙara ci gaba da tattaunawa tare da Pharmacy Ishaq Ibrahim Anka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.